يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa mahalatta wannan karatu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ma kamar kowace ranar Juma'a tsakanin magriba da isha'i, Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci Masjidun Rahma da ke nan cikin garin Bauchi don ci gaba da karatu cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, da aka fi sani da suna Sahihul Bukhari, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wa askanahu Allahu fasiha jannatihi wa taghammadahu Allahu biwasi'i rahmatihi, amin. Yau muna 25 ga watan shida, ƙaurar manzon Allah daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1435, wanda ya yi daidai da 26 ko kuma 60 ko 56 ko ga watan mutanen Bauchi, ko 26 ga 26, 25, na'am, ga watan huɗu shekara ta 2014 a jerin shekarun da ake lissafowa daga gumakan Girigori na ƙasar Girkawa. Kamar kullum, za mu tashi kan babin da muka kwana a kansa satin da ya gabata, babin mai taken babu salati ila la'anaza, babi da zai yi bayani akan matsayin kafa sanda a mai da ita sutura a sallace ta, ma'ana a yi sallah tana gaban mutum. Kun ji dai a baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yusalli ila alharaba ko alharba. To da alharbatu da al'anaza da al'asa dukansu nau'i ne na sanda, sai dai malamai sukan ce wasu daga cikinsu irin 'yar sanda ce mai gwafa a kanta, amma dukansu sanda ne su. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عون بن أبي جحيفة قال سمعت أبي قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالهاجرة، فأتي بوضوء فتوضأ، فصلى بنا الظهر والعصر، وبين يديه عنزة والمرأة والحمار يمرون من ورائها. An karɓa daga Adam ibn Abi Iyas, daga Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abul Bistam al-Kufi, daga Aun ibn Abi Juhaifa, ya ce ya ji babansa Abu Juhaifa, sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kwatsam sai ya fito mana bil hajira, lokacin da rana ta riga ta yi zawali, ana tsakiyar rana. Fa utiya bi wudu'in fatawadda, sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ruwan alwala, fatawadda, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi alwala. Ashe a ɗebo ruwan alwala a ba ma wani ba girman kai ba ne ba, kuma in ya ɗebo da kansa shi ma ba za a ce ma'ana ya wulaƙanta kansa ba. Wato dai a ringa ɗaukan abubuwa da sauƙi. Fa salla bina adh-dhuhra wal asra, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi mana sallar azhar da la'asar, wa baina yadayhi anaza. A lokacin sallar la'asar da lokacin sallar azhar din duka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sanya wata 'yar sanda a gabansa ya kafe, ya mai da ita sutura. Wannan ya faru ne a lokacin da suka yi tafiya, domin hali ne na me, na tafiya.
Ba a taɓa rawaituwa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci a ce in zai yi sallah sai ya kafa sanda ba. Ana nufin fili ne tarwal, filin Allah. Ya zamto cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa sanda, ya yi sutura da ita. Wa ma'ana ida wa wal mar'atu wal himaru yamurruna min wara'iha, da mace da jaki suna wucewa ta bayan wannan sanda. Abinda wannan gabar hadisi ke karantarwa ita ce, wato in dai ka kafa sutura, duk wani abun da yakan iya yanke maka sallah, in ya bi ta bayan suturar, shikenan babu abun da ya shafi sallarka. Ko mutum da aka ce ba a so ya wuce ta gaban mai sallah, in mai sallar ya kafe sutura, shi kuma sai ya bi ta bayan suturar, babu komai akan mai sallar, babu komai akan wanda ya wuce din. Wato a nan gurin sai Abu Juhaifa ya ce ba ma wai mutum ba, ba wai mutumin da yake shi wato abin da aka hana shi kawai shine ya wuce, don wucewa kawai aka hana shi, amma in ya wuce baya yanke sallar. Yanzu misali dan wani ya wuce ta gabanka ko ya shiga tsakaninka sutura, ko kana sallah ya wuce ta gabanka babu sutura, ba za a ce sallar ka ta ɓaci ba, amma dai kana da laifi, shi ma kuma yana da laifi. Amma da za a ce kare ko jaki ko mace su wuce ta gabanka, to da sun ɓata maka sallar baki ɗaya. To hatta su idan an kafa sanda, in sun wuce ta gaban mai sallah babu komai a kansa. Insha Allah ku biyo mu bashi zance akan haɗa mace da kare da jaki a yi musu hukunci ɗaya, yana nan zuwa nan gaba a cikin hadisin Aisha da ke nan gaba insha Allah. قال حدثنا محمد بن حاتم بن بزيع قال حدثنا شاذان قال عن شعبة عن عطاء بن أبي ميمونة قال سمعت أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج لحاجته تبعته أنا وغلام ومعنا أكازة أو عصا أو عنزة ومعنا إداوة، فإذا فرغ من حاجته ناولناه الإداوة. Wannan hadisi daga Muhammad ibn Hatim ibn Bazi' daga Shadhan, daga Shu'ba ibn Hajjaj, daga Ata ibn Abi Maimuna, ya ce ya ji Anas dan Malik dan cikin gida a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza kharaja li hajatihi, idan ya fita dan biyan buƙatarsa, tabi'tuhu ana wa gulamun, ni da wani yaro dan uwana sai mu raka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda ya zo a ruwayoyin da suka gabata tun a babin alwala, wannan yaro shine Abdullahi dan Mas'ud, sahabi shi ma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna daga cikin sahabbai masu ƙananan shekaru. Wa ma'ana ukkaza aw asa aw anaza. Mun san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan yayi alwala sai kuma sallah. Saboda haka muna riƙe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ‘yan ɗan sanda da ukaza da asa da anaza, duka sunaye ne na sanduna, illa iyaka sanduna ne daban-daban, kala kala kalar mai sanduna ne. Kusan sanda akwai mai gwafa, akwai mai lankwashashen kai, akwai kokara, akwai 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 akwai. Ina tsammanin wannan sai dai Fulani ne za su yi bayanin kalolin mai sanda, su ne masu yawo da sanda. Wa ma'ana idawatun, kuma tare da mu akwai ‘yar butar da muke riƙewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa idza faraga min hajatihi, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama biyan buƙatarsa, na walnahu idawa, sai mu miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ‘yar buta dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tsarki. A wasu ruwayoyi har ma zubawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yi. Dukan waɗannan hadisai jawabi ya gabata kansu baya da hukunce-hukuncen da ke cikinsu a lokacin da muka yi bayani akan hukunce-hukuncen ruwa da alwala. Muhallin shahid a cikin wannan hadisi cewa sandar ba saboda sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a filin da yake tarwal filin Allah baya yin sallah ba tare da ya sanya sutura ba, shi yasa suka tanada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da suka san zai buƙata. Wannan yana daga cikin wato kyakkyawar wato iya zamantakewa da na gaba.
Ya zamto cewa idan ka san abin da yake so, ba sai ka jira ya ce maka kawo ba, sai ka bashi. Domin yan uwana, mu sani cewa bin na gaba bin Allah ne. Ba wai hadisi ba ne ba, amma gaskiya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar abi iyaye, ya karantar cewa hatta abokanan iyayenka ma su ma ka girmama su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa minal birri an tasila wudda abika. Yana daga cikin biyayya wa Allah, yana daga cikin biyayya wa iyaye, an tasila wudda abika. Wanda ka san babanka na son sa, na ƙaunarsa, wanda ka san babanka na girmama shi, abokinsa ne, shi ma ka ringa ba shi matsayi. Wallahu ta'ala a'lam. Babu suturati bi Makkata wa ghairiha. Babi da zai yi bayani shin sutura da ake so mai sallah in zai yi sallah ya so ya sanya sutura, wannan ya shafi sauran garuruwa ne banda Maka ko kuma hadda Maka? Wani zai ce, to me yasa aka kawo wannan zancen? Farko, kun san yanayin Maka, musamman lokacin umra da aikin haji, yanayi ne na cunkoso, yanayi ne na dandazon ɗan adam, yanayi ne kuna ganin yadda in baka yi wasa wata rana ma za ka yi ruku'i ne a gadon bayan wani, ka yi sujjada a gadon bayan wani. Shin wannan hukunci na sanya sutura ya shafi sauran gurare ne banda Maka? Na biyu, akwai wasu riɓa-riɓan hadisai da suka zo suka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗage cewa ba dole sai an sanya sutura ba in mutum na Masjidul Haram, inna masallacin Ka'aba, inna masallacin Maka, ba dole sai an sanya sutura ba saboda ad-daruratu tubihu al-mahdhurati. Amma haka lamarin yake? Mu bi Imam al-Bukhari mu ji zai kai mu zuwa ga hukuncin da yake na daidai daga wannan hadisi. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة قال عن الحكم قال عن أبي جحيفة قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم بالهاجرة فصلى بالبطحاء الظهر والعصر ركعتين ونصب بين يديه عنزة وتوضع فجعل الناس يتمسحون بوضوئه. An karɓa daga Sulaiman ibn Harb, wani babban malami, malami Imam Bukhari, wani malami mai tsantseni wajen ruwaito hadisai. Yace haddasana Shu'ba, Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward ibn al-Ataki, shine malamin Sulaiman ibn Harb a wannan hadisi. Shi ya karɓa daga Al-Hakam, shine Al-Hakam ibn Nafi', shi daga Abu Juhaifa, sunansa ya gabata. Qala, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bil hajira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya fito mana bayan wato alhajira, bayan rana ta riga ya ta yi zawali. Wannan a ɗaya daga cikin tafiyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi zuwa garin Makka ne, ko dai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je Umratul Qada, ko kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je Fathu Makka, ko kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je Hijjatul Wada, hajjin bankwana. Domin zuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi zuwa garin Makka tun bayan da ya hijira sau huɗu ne. Akwai sulhu Hudaybiya, wato ghazwatul Hudaybiya, ko bai'atul Ridwan, ko sulhu Hudaybiya, duk abu ɗaya ne, wasu abubuwa ne da suka faru a lokaci guda. Wannan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je da niyyar zuwa yayi umra, kamar yadda yayi mafarki cewa gashi yana zagaye ɗakin Ka'aba, kamar da Qur'ani ya ba da labarin haka: laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhuluna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina. Amma Qurayshawa suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haƙura, aka yi yarjejeniya da shi, ya yanka abin da ya zo da shi na hadaya. Ana ƙirga wannan a matsayin umra da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, domin tun da dai ya riga ya yi iya abin da ya yi, sauran Allah zai iyar masa. Wanda ya ƙirga wannan a matsayin umra, to yana gani ana ganin manzon Allah ya yi umra huɗu kenan a rayuwarsa bayan ya yi hijira. Umra ta biyu shine da shekara ta zagayo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yi, ana mata take da umratul qada. Sai kuma lokacin da aka zo Fathu Makka, nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umra. Sai kuma lokacin da aka zo Fathu Makka ko sulhu Hudaybiya, hijjatul wada, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo hajjin sa na ban kwana, nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umra. To a ɗaya daga cikin tafiyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi har ya shiga garin Makka, ɗaya daga cikin ukun ne, ba hudun ba, banda dai sulhu Hudaybiya, kun san wannan bai shiga garin Makka ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salla bil Batha, yayi sallah a gurin da ake ce masa al Batha. Ko da ya ce al Batha, kamar yadda malamai suka yi ta bayani akan fassararsa, Shine gurin da yake mai yashi, gurin da yake ko gurin da ruwa ya wuce, ya zamto gurin yayi tubus-bus, yadda idan wato kura dabba tana takawa ba za a ringa jin motsin kafarta ba. Zaka alladhi ta'rifu al-batha'u wat'atahu wal baytu ya'rifuhu wal hillu wal haramu. هذا ابن خير عباد الله كلهم، هذا التقي النقي الطاهر العلم، هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله، وبجده أنبياء الله قد ختموا. Kamar da wani daga cikin mawaka yake faɗa, wanda na fassara wannan waƙa kwanakin baya, ba sai na sake fassarawa ba yanzu. Az-zuhra, a nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallan azhar wal asra da sallan la'asar raka'atai ne, raka'o'i guda biyu. Wa nasaba baina yadayhi anaza wa tawadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kafa sandan sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ji alwala. Ashe sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi gurin sallarsa, ya daidaita gurin sallarsa, sa'an nan sallallahu alaihi wasallama ya je yayi alwala. Muhallin shahid a nan gurin, a ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa wannan sanda? Al-batha. A ina batha'u take? A garin Makka. Ashe a garin Makka ma ana so mutum ya sutura. Saboda haka ba gaskiya ba ne ba hadisan da suke cewa a Makka ba dole sai mutum yayi sutura ba, ba dole sai mutum yayi sutura ba. Sai dai kun san yanayin irin aikin haji ko yanayin irin na umra, in aka samu dandazo da cunkoson mutum, to nan kuma sai mutum ya iya abin da zai iya yi, sauran abin da ya gagare shi Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke masa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Faja'ala an-nasu yatamassahuna biwudu'ihi, sai ga mutane sun zo sun bebeye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun kewaye shi, ɗan abin da ya rage na sauran ruwan alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutane suna ɗauka suna shafawa a jikinsu, suna neman albarka da abin da ya taɓa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun faɗa sun nanata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaɗai ake yi wa haka. Wani wanda ba manzon Allah ba yi masa haka kuskure ne bayin Allah. Ba a ga sahabbai suna yi ma wani ba, ba a ga suna yi wa Abubakar ba, ba a ga suna yi wa Umar ba, ba a ga ana yi wa Usman ba. Khairul huda huda Muhammadin, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina al-mahdiyina. Wanda ya bar sunnar Manzon Allah, yayi watsi da tafarkin sahabbai da tabi'ai, wannan ya bata. Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Wai menene laifin? Na bi manzon Allah, na bi tafarkin sahabbai, na bi tafarkin tabi'ai da Qur'ani ya yabe su, hadisi ya yabe su, khairun nasi umma qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sa'annan kuma a samu yan baya, summa ya'ti qaumun yakhununa wala yu'tamanuna wa yasharuna wala yastasharuna wa yadhharu fihim as-siman ayu lahmin nabata ala suhuti fannaru awla bihim. Babu salati ila al-ustuwana, babi da zai yi bayani akan hukuncin mutum ya sallah yana fuskantar gimshiki ko gim yake ce masa fila. Wannan Hausa ne, ina so mu dawo duniyar Hausa ne, wa fila turanci ne. Ginshikin masallaci ko gwafar da ake kafawa don tokare wato rufin masallaci. Shin akan iya ɗaukanta a matsayin sutura ko kuma sutura sai abin da mutum ya kafa da kansa kawai? Wa qala Umaru: al-musalluna ahaqqu bis-sawari min al-mutahaddithina ilaiha. Sayyidina Umar dan Khattab, sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah ya ce ai koyi da shi, iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar. Yace al musalluna, masallata a masallaci, a haqqu bis sawari, su suka fi cancanta wato su riƙi filas ko ginshiki, ma'ana nasu ne, minal mutahaddisina ilaiha, sabanin waɗanda akan waɗanda suke jingina, ma'ana tsakanin waɗanda in an idar da sallah suke jingina a jikin ginshikin masallaci ko fila ɗin da ke cikin masallaci suna surutu ko suna mitin, da waɗanda za su sanya ta a gaba su mai da ita sutura su yi sallah suna kallanta. Wai ginshiki ko filar tawace ce, wane ne ya fi cancanta ta zama tasa?
Mai zama ya taɗi ko mai sallah? Sai ce al-musalluna ahaqqu bis-sawari min al-mutahaddisina. Wannan zance na Imam na Sayyidina Imam Umar ko Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, Imam Bukhari ya kawo shi mu'allaq, lakinnahu wasalahu Abu Bakr ibn Abi Shayba. Abu Bakr ibn Abi Shayba ya kawo shi da isnadin sa cikakke a cikin littafin sa Al-Musannaf daga hanyar wani tabi'i mai suna Hamdan. Wara'a Umaru rajulan yusalli baina ustuwanataini fa'adnahu ila sariyatin faqala salli ilaiha. Sayyidina Umar kuma wata rana ya ga wani cikin mutane yana sallah amma tsakanin filoli guda biyu. Maimakon a ce ya sanya fila ɗin a gabansa ya mai da ita sutura, sai ya samu tsakanin fila da fila kawai sai ya shiga nan ne ya ɗauka a gurin sallah. Fa'adnahu ila sariyatin, sai Sayyidina Umar yana cikin sallar sai ya ɗan kama shi ya jawo shi ya kawo shi kusa da fila yanda ya sanya filan a gabansa. Faƙala ce salli ilaiha, ka yi sallah kana fuskantar ta. Wannan ma Abdulrazak ibn Humam San'ani ya kawo shi cikin littafinsa Al-Musannaf daga Muawiya ibn Qurra daga babansa Qurra wanda yake sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana, hadisi na gaba, qala haddathana al-Makki ibn Ibrahim qala haddathana Yazid ibn Abi Ubaid qala kuntu ati ma'a Salamah ibn al-Akwa' فيصلي عند الأسطوانة التي عند المصحف، فقلت يا أبا مسلم أراك تتحرى الصلاة عند هذه الأسطوانة؟ قال فإني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى الصلاة عندها. المكي بن إبراهيم كما أن نفدامك أقدم شيوخ البخاري المكي بن إبراهيم daga Yazid ibn Abi Ubaid ya ce kuntu ati ma'a Salamata ibn al-Akwa, mun na kasance wani lokaci mukan zo masallaci tare da Salama ibn al-Akwa, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya shahara da gudu, wanda ake cewa yakan buzo mu da kafar sai ya kamo shi. Fa yusalli inda al-ustuwana, amma idan ya zo sai ya sallah inda al-ustuwana a daidai ginshikin masallaci, allati inda al-mushafi, ginshikin da a nan ne ake ajiye alƙur'ani, a nan ne ake me ajiye alƙur'ani. Ashe daga nan za mu samu halaccin ware wani guri a masallaci a ringa me jera alƙur'ani. Ashe alƙur'ani tun a da akwai magurin da yake da shi a cikin masallaci. Malamai suna cewa wannan alƙur'anin shine wato alƙur'anin da Sayyidina Usman ya sa aka sake kwafa aka raba shi a garuruwa daban-daban, kamar da zo a cikin Sahihu Muslim cewa fayusalli inda sunduqin ladhi fihi al-mushaf, sai yayi sallah a gurin da akwai katon akwatin nan da aka ajiye alƙur'ani a cikinsa. Kun san a lokacin babu wadatar takardu, babu wadatar alƙur'anai kamar yanzu. Alƙur'anin guda ɗaya ne a garin Madina. In an samu saɓani cikinsa ake dawowa saboda a warware, sai dai kawai yana nan a ƙwaƙwalen mutane, yana nan a ƙwaƙwalen mutane, amma a rubuce babu shi da yawa. A hankali abubuwa na ci, ana ƙara samun ci gaba, abubuwa na bunƙasa, har yanzu alƙur'anin ya zamto adadin wanda ke rubuce ya fi adadin wanda ke ƙwaƙwalen mutane. Yanzu da alƙur'anin da ke rubuce da wanda ke ƙwaƙwalen mutane wanne fi yawa? Ba na tsammanin cikinmu nan akwai wanda gidansa babu alƙur'ani, ko akwai? Amma ina da tabbacin cewa kowa daga cikinmu nan ba kowa ne ya haddace alƙur'ani ba, cikinsu akwai me? Akwai ni. Faƙultu ya aba Muslim, sai ya ce ya baban Muslim, araka tataharra salata inda hadhihi al-ustuwana, na ganka wato kana ƙoƙarin ko bin ƙwaƙwafin sai ka yi sallah a gindin wannan ginshiki ko a cikin ginshiƙan ba, nan ne na ga kafi na cewa sai ka yi sallah a gindinta. Kale ce kai, fa inni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yataharra salata indaha, ya ce saboda na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na lura da shi, shi ma ya fi yin sallah a gindin wannan ginshiki Ko a cikin ginshiƙen ma na fi ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi sallah a nan gurin. Ɗan uwana, wato addinin musulunci abu ne mai sauƙi. In aka taba ka, me yasa kake yin haka? Sai ka ce me? Alqur'ani ya ce na yi. Saboda mai kai kaza? Na ga manzon Allah ko na ji manzon Allah ko an rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce me na yi. Shikenan, in kai haka ka huta. Amma idan ka ce kai ba za ka yi wani abu ba sai ka gano cancantar yin wannan abun a kwakwalwarka, to ka sani cewa man ja'ala dinahu urbatan lil khusumati akthar tanaqula. Duk wanda yake shi alƙwadinin sa yana wasa da shi, sai yana amfani, yana abun musu ne ko abun tattaunawa, ba wai kawai shi bi yake yi ba, ba wai kawai shi ina da sunnar Manzon Allah, ina da aikin manzon Allah, ina da umarnin manzon Allah ba, shi sai in ya tattauna, ya hanga, ya leƙa, ya kallo, ya lura, ya gani, ya gabanin ya ce zai yi. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya yaba wasu mutane a farko farkon Alkur'ani cewa su ne allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suke imani da abin da aka ce musu akwai shi, duk da cewa ba su gan shi ba, ba su ga wanda ya gan shi ba, ba su taɓa shi ba, ba su shanshane shi ba, ba su gan shi da idanu ba, ba su dungure shi da mai jikinsu ba, amma sun yi imani da shi. Haka ake so musulmi ya zamto. Wato ba wai mun ce musulunci babu wato amfani da hankali ko bulin addini ne wanda babu ruwansa da wato a hankali ba, kawai tilas kawai cewa ake mutane su ta bi rududu. A'a, akwai hankali a cikin musulunci. Amma abun farko shine mutum ya sanya cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, faɗa musu, na rantse da Ubangijinka ba su yi imani ba, hatta yuhakkimu ka ko hatta yuhakkimu fima hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, har sai sun mai da kai mai hukunci cikin abin da ya faru na jayayya ko na saɓani tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan in ka ba da umarni ba sa jin kaikayi ko damuwa a cikin mai zuciyarsu. Wa yusallimu taslima, suna miƙa wuya, miƙa wa Allah sanya mu a cikin su. قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان قال عن عمرو بن عامر قال أنا أنس قال لقد رأيت كبار أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يبتدرون الصوارع عند المغرب. قبيصة ابن عقبة الكوفي دقى سفيان ابن سعيد الثوري دقى عمرو بن عامر دقى أنس بن مالك الله شكرا ما سيدام يشي لقد رأيت كبار أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Na ga manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a cikin sahabbai ma akwai me? Akwai manya. Ko cikin sahabbai ma ba me ba, ba duka daidai suke ba. Ai ko cikin annabawa ma ba duka daidai suke ba. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum fawqa me ba'd me darajat. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa hakan nan annabawa ma Allah ya ɗaga wasu akan wasu, ya ɗaga wasu me akan wasu. Saboda haka duniya ba ta zamtowa duka kowa daidai yake ba, sai an samu mai mulki, sai an samu mawadaci, sai an samu talaka, sai an samu lebura, sai an samu mai gadi, sai an samu ɗan kasuwa. Hakanan kowa kuma da irin gudunmawar da ke rayuwa ba ke bayarwa a rayuwa, ba kuma wanda zai iya yin rayuwar ba tare da ɗan uwansa ba. Kamar da Ibnu Khaldun ke faɗa cewa innal insana madniyun bi tab'ihi, dan adam wato his social mutum ne, abu a halitta ne, baya iya rayuwa dole sai da me, sai da gudunmawar wani ɓangaren sa. Kibara ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam yabtadiruna sawariya inda al-maghribi, yabtadiruna suna rige rigen kama ginshiki gabanin sallar magriba, suna rige rigen kama me ginshiki. Allahu akbar. Ashe irin masu rige-rigen kama guri a masallaci me ba laifi ba ne ba. Kama guri a masallaci me rige-rigen kamawa, amma abin da yake laifi shine a ware wani guri a masallaci a ce wannan na wane ne, haka ne? Ko ka kama guri ka ce ba wanda ya sai zauna a gurin sai kai, in ka tashi sai wani ya matso. Malamai suna cewa duk mutumin da ya ware wani guri a masallaci ya ce wannan nasa ne, ya shiga cikin faɗin Allah subhanahu wataala wa man azlama mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha.
Ya bana kamar yana ƙoƙarin wato ɓata wani guri ne, ya san ya mai da shi bai da amfani. Masallaci ba na kowa ba ne ba, na Allah ne. Wa anal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Wannan kuma baya hana cewa in akwai wasu mutane masu daraja, masu mutunci sun zo masallaci, a ba su me, a ba su guri. Sai zanto nau'i ne na girmamawa ko nau'i ne na me, na girmama bako. Amma a ce wai kuma mutum ya ringa jin cewa shi dole kullum yana sahun gaba, ko da an tada sahu dole sai dai in wani ja baya, wannan bai dace ba. An gane? وزاد شعبة عن عمرو عن أنس حتى يخرج النبي صلى الله عليه وسلم. شعبة ابن حجاج ابن ورد الأتكي يا قال وني وترواية وني قالي كما أتكي وانا حديثي ya karɓa daga Amru ibn Amir kenan, daga Anas, cewa hakan nan suke ta wadar rige-rige har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito musu, sai ya sallah raka'a guda biyu, sai ya sallah me raka'a guda biyu. Wannan ƙarin cewa wa yusalli raka'ataini, sai manzon Allah shi ma ya sallah raka'a biyu. Kamar yadda dai ku sani cewa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in an zo sallar asuba, in an zo sallar magriba, gabanin a ta da sallah, in akwai ranar lokaci ana so mutum ya yi sallah raka'a biyu ta nafila. Ba kamar yadda ake faɗa cewa ba a sallah tun bayan sallar la'asar har sai an idar da sallar magriba ba. A'a, ba a sallah ne tun bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi. Amma idan rana ta faɗi, akwai hadisi na Abdullahi ibn Mughaffal al-Muzani a cikin Bukhari: sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, wa qala fi thalithati liman sha, karahiyatan an yattakhidha an-nasu sunna. Ku yi sallah gabanin magriba, ku yi sallah gabanin magriba, ku yi sallah gabanin magriba ga wanda yake so, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan da irin wannan ne malamai sai su ce a ashe wannan yana gwada ba wajibi ba ne ba, ba tilas ba ne ba, ba mustahabi ba ne ba. Kusan lafazin abu kaza wajibi, abu kaza sunna, abu kaza mustahabi, abu kaza makruhi, abu kaza halali, abu kaza jaizi, manzon Allah ne faɗa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan lafuza in ma ya faɗe su, to ba yana nufin irin yadda ake faɗan su yanzu a cikin littafai ba. Kamar misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ji shi ya faɗi lafazin wajibi: waslu yawmil jumu'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wasu daga cikin irin waɗannan lafuza ko wa karaha ilaykum me wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Anan kaga nan makruhi ake ce aka ce, amma kaga a nan gurin abin da ke nufi, Allah ya haramta muku. To malamai ne suka dubi nassoshin Qur'ani da nassoshin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi fashin baki, sai suka sawwaka abubuwan yanda wato mutane za su gane cikin sauƙi. Sai aka rarraba maka, aka ce wannan an gano wajibi ne, wannan an gano sunna ne, wannan an gano mustahabi ne. Babu salati baina sawari fi ghairi jama'atin. Babi da zai yi bayanin halaccin yin sallah tsakanin ginshiƙai guda biyu ko ginshiƙan masallaci fi ghairi jama'atin, a sallar da ba jam'i ba ce ba. Mun gama da masallata, ana fuskantar wato ginshiki ko ginshiƙin masallaci ko filin masallaci. To yanzu tsakaninsu ne. Kamar da kuka sani cewa a mazhabar mu ta Malikiya an hana mutum ya yi sallah tsakanin ustuwanatai, tsakanin ginshiƙin masallaci. Malik wannan shine ra'ayinsa. Akwai hadisi ne da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tasuffu bainal asatin wa atimmu sufufa. Kada ku sallah tsakanin ginshiƙan masallaci, ku tsaye da sahu. Saboda a irin waɗancan masallatai nasu, kun san ba yanayi ne irin namu wanda akwai ci gaba, akwai rufi, akwai na katako, akwai na ƙarfe, akwai ɗakin, akwai rodi, ko yadda za ka samu tsakanin abunan ginshiƙin masallacin akwai me, akwai rata. Za ka samu gini ne na taɓo, gini ne na yumɓu, gini ne na ƙasa wanda aka yi shi kamar soro. Saboda haka dole ginshiƙin da tsakanin ginshiki da ginshiki babu distance da yawa. Idan ana sallah tsakanin ginshiƙan masallaci, za a samu sahura ta me na ta yankewa, sai a samu nan mutum biyu, can mutum uku, can mutum huɗu. To sai aka hana yin sallah a haka gudun kada me a yayyanke sahu. Sai a ja baya gurin da babu waɗannan ginshiƙai a masallaci, Sai a yi sahu reras. Amma gurin da yake tsakanin ginshiƙan masallaci akwai rata, akwai tazara, dan an yi sallah tsakanin wato ginshiƙan masallaci ba a yi laifi ba, saboda nan ma an samu wani madaidaicin sahu, an samu jama'a sun haɗu sun yi reras sun ta da sahu a nan gurin. Manufar hana sallah tsakanin wato abunan ginshiƙan masallaci shine gudun kada a yanke sahu. Amma wasu daga cikin malamai kamar Hassan ibn Abil Hassan al-Basri daga Muhammad bin Sirin suna ganin cewa wato yayi abunan babu laifi a yi haka, wanda kuma akwai nassoshi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar da za mu ji Imam Bukhari zai kawo mana wata magana mai ban mamaki ta Imam Al-Qurtubi. Wallahu ta'ala alam, ban san ina ne madogararsa ba. Ya ce ai an hana yin sallah ne a tsakanin ginshiƙan masallaci saboda nan ne gurin sahun aljanu muminai, nan ne gurin sahun aljanu me muminai. Ban san dalilinsa a Qur'ani ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga da sai mu ce su malam suna zaune tare da ni aljanu da waɗancan, haka ne kuna zaune tare. Allahu akbar. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن ابن عمر قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم البيت وأسامة بن زيد وعثمان بن طلحة وبلال فأطال ثم خرج، وكنت أول الناس دخل على أثره، فسألت بلالا أين صلى؟ قال بين العمودين المقدمين. An karɓa daga Musa ibn Ismail at-Tabuzaki, malami Imam Bukhari, shi ya karɓa daga Juwairiya. Sunansa Juwairiya, sunan babansa Asma'u, shine Juwairiya Ibnu Asma'u ad-Dubai. Juwairiya sunan namiji ne, ana sawa namiji, ana sawa mai mace. Asma'u Larabawa suna sawa namiji, suna sakawa mai mace. Kamar Gamba ne, akwai Gambo namiji, akwai me, akwai Gamba me, akwai Kande mace, akwai Kande namiji, babu. Saboda haka yanzu da wani zai sawa sunansa ɗansa Asma'u, za a ce ya yi laifi? Bai kyauta ba, bai kyauta ba. Saboda mu a ƙasar mu ba a sa Asma'u a matsayin ɗa mai ɗa namiji, sai zama ismu shuhura kawai, kayi ne saboda ka fito daban a cikin mutane, wanda kuma kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, tunda dai ba laifi ba ne ba, sai ka sa sunan Asma'u ka sa mata sunan mace. Kamar da ni ma satin da ya gabata an mun haihuwa a gidana, na sa wa yarinyar suna Asma'u binti Ibrahim. Asma'u bintu maza? Bintu Ibrahim. Allah ya raya ta cikin addinin Musulunci. Ba zan ce zan ba wa ɗaya daga cikin ku ba, na san lokacin dukun tsufa. Na'am. Juwairiya ibnu Asma ad-Dubai an Nafi'in an Ibn Umara qala dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-baita. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga ɗakin Ka'aba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo Fathu Makka ko, wa Usama ibn Zaid, shi da Usama dan Zaid, da Usman ibn Talha, shine Usman ibn Talha al-Hajabi, ɗaya daga cikin Banu Abdul Manaf, waɗanda su suke kulawa da ɗakin Ka'aba, wanda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo zai shiga ɗakin Ka'aba, ya tura aka kirawo shi, suka buɗe wa manzon Allah. Da manzon Allah zai shiga, ya kuma shiga tare da su. Da bayan ya fito kuma Allah ya saukar masa: inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'idukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. To kuma tunda ka gama waɗancan, tunda dama tun jahiliya su suke kula da wannan ɗakin, ko ba laifi suka yi ba, su ma sun shiga addinin Musuluncin, wannan fallar kada a ƙwace musu, a maida musu kula da ɗakin Ka'aba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce ba mai karɓa daga hannunsu sai azzalimi. Har zuwa yau yau ɗin nan su ne masu kula da ɗakin Ka'aba. Har a cikin tarihi an taɓa samun lokacin da suka ƙare, aka ce saura mutum ɗaya. Hakan nan aka yi haƙura, hakan nan aka haƙura wato da kasantuwar wannan ɗaki ake a hannunsa, har Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wato hayayyafar da wannan zuriya. Alhajabi Fa atala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ya tsawaita sallah. Thumma kharaja, sai sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito. Wa kuntu awwalan nasi dakhala ala atharihi. Kun san Abdullahi dan Umar, shi mai bin diddigin lamarin manzon Allah, ya ce ni ne farkon mutumin da ne maza maza na shigo bayan mai fitar manzon Allah, tunda ban samu falalar shiga tare da manzon Allah ba, yana fita sai na shiga. Fasa'altu Bilalan, na tambaye Bilal, aina sallah, ina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah? Gwada mun, gwada mun, ni ma in je yi sallah. Kala, ya ce bainal amudaini al muqaddamaini, ya ce tsakanin waɗannan filoli guda biyu waɗanda suke gaba ɗin nan, daura da jikin gini, nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah. Muhallin shahid a nan gurin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah tsakanin filas ɗin masallaci, amma a sallar da ba jam'i ba. In kai ɗayanka ne ya halatta ka yi, musamman ma a gurin da yake cewa baka tsammanin wani zai wuce. In wani zai wuce, sai ka sanya wannan wato fila a matsayin suturarka. Kamar da faɗa cewa malamai suna magana cewa manufar abin da yasa aka hana shine gudun yayyanke sahu. Amma idan akwai faɗi tsakanin filas ɗin, in an yi sallah tsakanin su, sallar ko da a sallar jam'i ne an tsaye da sahu a tsakanin su, ba a yi laifi ba. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك قال عن نافع قال عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل الكعبة وأسامة بن زيد وبلال وعثمان بن طلحة الحجبي، فأغلقها عليه ومكث فيها. فسألت بلالا حين خرج ما صنع النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: جعل عمودا عن يساره وعمودا عن يمينه وثلاثة أعمدة وراءه، وكان البيت يومئذ على ستة أعمدة، ثم صلى. وقال لنا إسماعيل: حدثني مالك وقال: عمودين عن يمينه. عبد الله بن يوسف daga Malik ibn Anas daga Nafi Maula Ibn Umar daga Abdullahi dan Umar ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya shiga Ka'aba shi da Usama dan Zaid da Bilal ibn Abi Rabah da Usman ibn Talha al-Hajabi, fa aghlaqaha alai. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, tunda dama shi Usman na ce muku shine mai kula da ɗakin Ka'aba, kawai sai ya kulle, iyasu ya bawa dama. Wa makatha fiha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikin ta. Fa sa'altu Bilalan, Abdullahi dan Umar yake cewa bayan fitowar sai na tambayi Bilal hina kharaja, lokacin da ya fito, ma sana annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga nan gurin akwai wani wato abun da za mu ɗauka darasi da ya ce harkar sallah ne. A dai harkar sallah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wa? Sai Bilal. Masu kula da me? Da lamarin sallah wa musulmai. Tunda harka ne ta masallaci, harka ne ta sallah, saboda haka da manzon Allah zai shiga ba sai bai shiga da Abubakar, bai shiga da Umar ba, bai shiga da me? Da Usman ba, bai shiga da al-asharatul mubashshiruna bil janna ba, ko kuma bai shiga da ashabu al-muhajirun ko al-ansar ba, sai ya shiga da Bilal tunda harkar ta sani. Wannan ke gwada duk wani abu idan kana shugaba, idan wato matsayi daurin mutum ko fil ɗinsa ne, ya kamata ka gabatar da shi akan me? Akan waninsa. Amma ka ɗauki wani ka ba shi wani matsayi ko ka saka shi a cikin wata hidima saboda dai kusancin ka da shi kaɗai ba don ya cancanta ba, wannan yin haka alama ce ta me? Ta tashin alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yana cewa idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru as-sa'a. Idan kun ga ana ta jingina lamari zuwa ga waɗanda ba su ne masu lamarin ba, ba su ne waɗanda ke ficattu ko kuma harkar su ba ne ba, to ku saurari tashin alkiyama. Qala, ya ce da Bilal ya tambaye Abdullah, da Bilal yake faɗa ma Abdullahi dan Umar cewa ja'ala amudan an yasarihi, manzon Allah ya sanya wani ginshiki a hannunsa na hagu, wa amudan an yaminihi, wani ginshiki a hannunsa na dama, wa salasati a'amidatin wara'ahu, wasu ginshike guda uku kuma a bayansa. Wa kana albaitu yawma idhin ala sittati a'amidatin, a lokacin ɗakin Ka'aba akwai wato filas har guda shida. Ɗakin Ka'aba yawa yake da shi ba, bai kai bai fi rabin masallacin nan ba, amma ka duba akwai ginshiki guda nawa? Guda shida. Yanzu mu kuwa ga masallacin nan ba shi nan da haka, amma ginshiki guda nawa ne? Guda shida ne kaɗai, saboda yanayi irin na zamani. Thumma salla, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah. Wa qala lana Isma'il, Isma'ilu ya ce, Isma'il Ibnu Abi Iyas kenan.
Ismail ibn Abi Uwais قال حدثني مالك ابن أنس وقال عن عمودين عن يمينه. Wato a wannan hadisin akwai wato sabanin marawaita daga Malik. Wasu da suke kirgawa sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya ginshiki ɗaya a hannunsa na hagu, ginshiki biyu a hannunsa na dama. Wasu suka ce ginshiki ɗaya a hannunsa na dama, ginshiki biyu a hannunsa na me na hagu. Wasu suka ce ginshiƙai guda uku a bayansa, wasu suka ce ginshiƙai guda biyu a me a bayansa. Hakan nan malamai suka ta ambata waɗannan ruwayoyi, sai zamto cewa wannan saɓanin da aka samu ga Imam Malik wato dai ba zai cutar da hadisin ba, saboda kawai zance ne akan me ginshiki. Amma dai dukan sun yarda cewa manzo Allah na farko ya shiga ɗakin Ka'aba, dukan su sun yarda manzo Allah ya sallah tsakanin ginshikai, dukan su sun yarda cewa manzo Allah ya shiga da Bilal da Talha da Uthman bin Talha al-Hajabi da Osama ibn Zaid. Kuma sun yarda sun rawaito dukan su cewa wanda ya shiga bayan shine Abdullahi dan Umar. Amma yaya lamarin yanda abin yake a cikin masallacin nan ne aka samu saɓani, wanda kuma wannan ba zai cutar da hadisin ba. Babun wani babi na me bai kawo ba. Imam Bukhari yana yin haka. Malamai suka ce Imam Bukhari farko wato wani lokaci yana sai da yayi babukansa, sa'annan kuma ya nemo me ya nemo hadisan, ko kuma idan ya samu wani hadisin da yana da alaka da babun da ya gabata amma kuma ba alakar kai tsaye ba, to kawai sai dan raba su da me da babi a tsakani. Wasu kuma malaman sun faɗi wani zancen da ba wannan ba. قال حدثنا إبراهيم ابن منذر قال حدثنا أبو ضمرة قال حدثني موسى ابن عقبة قال عن نافع أن عبد الله كان إذا دخل الكعبة مشى قبل وجهه حين يدخل، وجعل الباب قبل ظهره، فمشى حتى يكون بينه وبين الجدار الذي قبل وجهه قريبا من 3 أذرع، صلى يتوخى المكان الذي أخبره به بلال أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى فيه. قال: وليس على أحدنا بأس إن صلى في أي نواحي البيت شاء. إمام البخاري يا كربنا حديث daga malaminsa Ibrahim ibn al-Munzir Abu Ishaq al-Huzami al-Madini قال حدثنا أبو ضمرة سننسى أنس ابن عياض daga Musa ibn Uqba, babban malamin tarihin nan Musa ibn Uqba ibn Abi Ayyash al-Madini, daga Nafi' Maula Ibn Umar anna Abdullah Ibn Umar, Abdullah dan Umar sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana idza dakhala al-Ka'bata, ya kasance idan ya shiga ɗakin Ka'aba, masha qibala wajhihi hina yadkhulu, yana shigowa kawai sai ya tafi a miƙe, sai ya miƙe baya karkacewa. Waje alal baba qibala dhahrihi, ƙofar kuma sai ya mai da ita me a bayansa. Famasha hatta yakuna bainahu wa bainal jidari alladhi qibala wajhihi qariban min thalathati azru'in, sai ta tafiya har sai yayi kusan wato isa zuwa ga garin da ke gabansa, wato har sai ya rage tsakaninsa da garin da yake fuskanta bai wuce ɗani uku na me na hagu ba. Sallah sai ya yi sallah a gurin. Ya tawakhal makan alladhi akhbarahu bihi Bilal anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama salla fihi. Yana ƙoƙarin dacewa da gurin da Bilal ya bashi labarin cewa nan ne dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah a gurin. Abdullahi dan Umar tunda da cewa nan ba da shi aka yi ba, ya tambayi Bilal tunda shine masani a wannan fannin. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma guraren da muka karanta a baya akan hanyar Makka zuwa Madina ba shi yake yi mutane gyara ba. Qala sai kuma Abdullahi dan Umar ya faɗi magana mai muhimmanci wacce tastahiqu an tuktaba bima'i dhahab, ta cancanta a rubuta ta da ruwan zinari, wacce wannan magana za ta yi amfani idan kana hakaitowa yadda Sayyidina Abdullahi dan Umar ke bibiyar ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da bin kwakwafin duk inda manzon Allah ya yi abu sai ya yi. Kala sai ya ce, walaisa ala ahadina ba'asun, kada ku ga ina yin haka, ina bin diddigi ko ina sai na gano yadda manzon Allah ya yi na yi. Amma ku sani babu laifi ga wani daga cikinmu in salla fi ayi nawahil baiti sha, in yi sallah a duk inda ya samu na ɗakin Ka'aba.
Ba sai gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kal da kal ba. Ina so ne ni dai na dace komai kal da kal da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka abin da na dora ma kaina na bin diddigin nan, ba kowa dole sai ya dora wa kansa ba. In yayi iya abin da shari'a ta nema yayi, yayi. Kada ka ɗauka cewa ina nufin sai ka yi haka. Wannan ma yana daga cikin adalci na ilimi, adalci na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka yake, yan uwana, ya kamata mu zamto duk abu ka ringa faɗin sa mai yanda yake, ya shafe ka ko ya shafi mai wannan ka. Wannan shi yake bambanta Ahlus sunna da wanda ba shi ba. Ahlus sunna naqulu ma lana wa ma alaina. Laifinmu da laifin wasu mu za mu faɗa. Wasu ne ke ɓoye laifinsu amma su bayyana laifin wasunsu, su zamto kamar yadda Bahaushe ke cewa laifi tudu ne, hawan naka kake kale ko na wani. Babu salati ila rahilati wal ba'iri wash shajari war rahli. Babi da zai yi bayanin ina hukuncin mutumin da ya sanya abin hawansa ita ce suturarsa, wal ba'iri ko ya sanya raƙumi shine suturarsa, wa shajari ko kuma ya sanya itaciya ita ce suturarsa, warrahali ko sirdin raƙumi ko doki ita ce ko shine suturarsa. قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا معتمر عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يعرض راحلته فيصلي إليها. قلت: أفرأيت إذا هبت الركاب؟ قال: كان يأخذ هذا الرحل فيعجله فيصلي إلى آخرته، أو قال مؤخره، وكان ابن عمر رضي الله عنه يفعله. دقى معتمر ابن سليمان، دقى عبيد الله بن عمر، دقى نافع، دقى عبد الله بن عمر، دقى منزون الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يعرض راحلته فيصلي إليها. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan durƙusar da abun hawansa sai ya gindaya ta a gabansa, dokinsa ne, taguwarsa ne, raƙumansa ne, sai ya sanya ta a matsayin ita ce suturarsa. Qultu, sai na ce, a fara'aita idza habbatir rikab? Yaya kake ya Rasulullahi, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake idza habbatir rikab? Tunda dai dabba ce ba kamar sanda ba ne ba, in ka kafe shi babu abin da zai dage shi daga gurin sai in ka cire shi. Amma dabba idan kawai ta yi wa kanta lissafin cewa ya kamata ta motsa, za ta iya motsawa ta tafi ta mai tabarka. Shine idza habbatur rikab, idan ta motsa ta yi gaba. Kala ce ya akhudhu hadha ar-rahl, ya ce to ai tunda dabba in an durƙusar da ita akan sauke mata sirdinta, sirdin kuma shi yana nan, tunda dabba ba ta ɗaukar sirdi ta ɗorawa mai kanta. Saboda haka fa yu'ajjiluhu fa yusalli ila akhiratihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan gyara sirdin. Kaga wannan ma ana cikin sallah, in aka yi dan ƙaramin aikin da bai yi yawa ba baya bata mai sallah, sai ya gyara sirdin sai ya mai da shi a matsayin shine a suturarsa. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu yaf'aluhu. Abdullahi dan Umar har hakan ma sai da yayi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. A nan gurin Imam Bukhari ya ce babi da zai bayani akan sanya arrahila, abun hawa ko raƙumi, a matsayin wato sutura, wa shajar da bishiyoyi. To ina dalilin bishiya a nan gurin Imam Bukhari? Kamar da muka faɗa cewa wani lokaci idan akwai hadisi amma hadisin bai cika sharaɗinsa ba, Imam Bukhari sai ya yi ɗan ishara a cikin zuwa gare shi, amma akan da sunan babi, amma ba zai ambace shi a hadisance ba. Amma wannan hadisi na nan cikin Sunanin Nasa'i da isnadi mai kyau cewa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib ya ce: laqad ra'aytuna yawm Badrin wa ma fina insanun illa na'imun illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli ila shajaratin yad'u hatta asbaha. Lokacin da aka yada zango za a kara tsakanin rundunar Allah da rundunar Iblis a yaƙin Badar, dare da yi kowa sai na barci. Sayyidina Ali yake cewa na ga kowa yana barci in banda manzon Allah. Na gan shi sallallahu alaihi wasallama yana sallah a gindin wata bishiya, yana ya fuskance ta, ya sanya ta a matsayin suturarsa, yana ta sallah, yana addu'a har gari ya waye. Anan ma manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama ya sanya bishiya a matsayin suturarsa a wajen sallah. Yan uwana, za mu dakata a ƙarshen wannan babi, sai kuma in Allah buwaye gagara misali mai kowa mai komai ya kai mu sati na gaba, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا.
All across ocean and land,